الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadim ila middin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da muke bibiyan ayoyin Ƙur'ani mai girma, muna faɗin gundarin ma'anansu saboda ma'anonin su zama gab suke da kwakwalenmu. Muna karatun innan ayoyi kuma muna jin ma'anoninsu saboda karatun Alƙur'anin ya amfane mu. Idan ba manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya cikin surat Al-Balad. Mun tsaya a cikin surat Al-Balad, mun tsaya daidai inda Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa ciyar da abinci babban aiki ne, aikin da ba kowane mummuni ma yake iya ba cikin mummunai, sai wanda imanin shi ya kai inda ya kai. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ma ya kamanta wannan aiki da al'aqaba, wato hanya mai wahalan bi. Ya kamanta wannan aiki cewa ba wanda zai iya sai wanda imanin shi ya kai inda ya kai. Allah tabaraka ta'ala kuma ya gaya mana cewa ya ciyar, idan ya ciyar Allah tabaraka ta'ala zai bashi ko zai biya shi. Wani mai hikima yana cewa anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala wala tuti fi sabilil judi uzala man jada jada alaihi Allah wastatarat uyubuhu wa kafa bil judi sirbala. Yace anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan, yace ka ciyar kar ka ji tsoron iqlal, wato kar ka ji tsoron Ubangiji tabaraka ta'ala wai zai tauye ka ko ya hana ka haƙƙinka ko ya ƙibinka ko ya ƙibiyanka. Wala tuti fi sabilil judi uzala, idan kana kyauta mutane suna cewa ka faye kyauta, kar ka bi ta tasu, ka yi kyautan saboda man jada jada alaihi Allahu, duk wanda ya kyauta Allah tabaraka ta'ala shi ma zai yi mishi kyauta. Wastatarat uyubuhu, aibobin shi sitirta, wa kafa bil judi sirbalan, kuma wato kyauta ta isa ta zama wato sirbal, wato tufafi wanda za ta rufe aibin mutum. Saboda haka ciyar da abinci ibada ce mai girma mai mahimmanci, wanda wa'insu daga cikin mutane suna wato sakaci da wannan ibada mai mahimmanci. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul islam khair, wai a cikin musulunci wani aiki ne ya fi alkhairi ya fi falala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci, ka bayar da abinci, wa taqra'u salam, sannan ka karanta mutane sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, wanda ka sani ka yi mishi sallama, wanda ma baka san shi ba ka yi mishi sallama. Wannan aiki ne babba da Allah tabaraka ta'ala yake so. Sannan kuma ka ciyar da abinci, ciyarwa sosai, ka ciyar ka bayar saboda Allah. Anan muka tsaya sai lokaci yayi a tsakiyan karatu, haka nan muka dakata. Yau za mu fara a tsakiya, a yi mana haƙuri, za mu fara zuwa inda Allah tabaraka ta'ala ya buɗa mana. Mu saurari karatun malam tukunna, sannan sai mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda malam ya karanta, Allah ce yatiman za maqraba, in za ku ciyar ku fara da gida. Ka ciyar da maraya, maraya wanda ba shi da iyaye sun mutu ba mai ɗaukar nauyinsu, ka ciyar da su, musamman in kuna da kusanci da shi ka ciyar da shi, wanda ma baka da kusanci da shi ka ciyar da shi, amma wanda ya fi falala maraya kuma dan uwanka. Idan kai haka ka yi aiki guda biyu, ka yi zumunci kuma ka bayar da haƙƙin Allah a kanka. Wa miskinan za mataraba, ko miskini wanda ba shi da shi, ba shi da shi, yana cikin talauci, yana shimfiɗa ƙasa ya kwanta a gadon arziki ba shi da shi, ka ciyar da shi, ka ba shi sutura, ka ba shi abinci. Allah tabaraka ta'ala yana son haka. Idan ka ciyar da shi Allah zai ciyar da kai, in ka tufatar da shi Allah ya tufatar da kai, in ka rufa mishi asiri Allah ya rufa maka. Thumma kana min alladhina amanu, Allah ya ce kuma bayan ya aikata wannan aikin ya kasance yana da imani, saboda shi imani sharadi ne cikin sharuɗan karɓan ayyuka. Wata waso bi sabr, kuma bayan imani a rinƙa ma juna wasici da haƙuri, cewa a rinƙa haƙuri, saboda haƙuri yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma haƙuri Allah tabaraka ta'ala kaɗai ya san ladan masu haƙuri. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Idan kana da haƙuri, Allah in ya tashi baya ka lada yana baka ne ba tare da ya ƙirga ya ƙididdige ba, kawai za a yi ta cinkusa maka ne ana baka. Saboda haka masu imani suna ma junansu wasici game da haƙuri. Kuma haƙuri dole ka ɗauki abu guda biyu shine za ka zama cikakken mai haƙuri. Farko, ka haɗe fushinka, ka haɗe fushinka. Bayan ka haɗe fushi, ba ka yi fushi ba, ka saki ranka, sannan ka kame harshenka kuma daga ƙorafi da rarauka. Kar ka yi ƙorafi, kar ka yi rarauka, kar ka yi ta surutu. Idan kai haka, zuciyanka ba ta cikin fushi, ba ta cikin tsana, amma kuma harshenka ya ƙi mutuwa, baka da haƙuri. Harshenka ya mutu, amma kuma zuciyarka kullum in ka ga wanda ya maka kana jin haushin shi, shi ma baka da haƙuri. Dole ka wato siffantu da siffofi guda biyu: ka kame kanka daga fushi da jin zafi, sannan kuma ka kame harshenka daga zage-zage da fushi da ƙorafi da rarauka da sauransu. Allah ya ce kuma wata waso bil marhama, kuma suna ma junansu wasici game da zumunci, saboda zumunci aiki ne mai mahimmanci da musulunci ke so. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wanda yake yanke zumunci baya shiga aljanna. Ulaika ashabul maimana. Allah ce idan kana son ka ga 'yan hannun dama wa'inda za a ba su littattafansu da hannun damansu, to ka kalli wa'innan mutanen, su ne 'yan aljanna wanda za a ba su sakamakonsu da hannun dama. Allah ce walladhina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. 'Yan hannun hagu kuma, in ji Allah tabaraka ta'ala, ya ce su ne wa'inda suka kafurce daga ayoyinmu, suka bijire ma ayoyinmu, ana gaya musu saƙon Allah ba sa ji. Allah ce alaihim narun musada. Sa'an nan su wa'inda suka kafirce ba sa jin wato wa'azi, ba sa jin abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni da shi, sun ƙiji sun bijire. Alaihim narun, to a kansu akwai wuta musada da aka kulle ko ina, an turbutsa su a wuta kuma aka kulle, ba za su iya fita ba, ba ƙofa ba window, ba za su sha iska ba, kuma ba za su iya fita ba, hakanan za su ƙone. Allah tabaraka ta'ala yi mana tsari. Wannan sura ta ƙare, za mu je sura ta gaba, suratu Shams. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wa shamsi wa duhaha. Allah yana rantsuwa da ashams, yana rantsuwa da wato rana, wa duhaha kuma yana rantsuwa da hasken ranan, wal qamari idha talaha. Allah yana rantsuwa da wato wata wanda yake bibiya yana bin ranan in rana ta faɗi. Wa shamsi wa duhaha, Allah yana tabaraka ta'ala yana rantsuwa da wato rana.
Wa duhaha, da kuma hasken ranan da yini hantsi, Allah yana rantsuwa da shi. Wal qamar, Allah yana rantsuwa da wata, idha talaha, idan ya biyo bayan rana, saboda rana na faɗi kuma sai kaga wata ya bayyana. Wan nahar idha jallaha, Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da yini lokacin da yini ya zo, yinin yana bayyana komi a fili, duk abin da dare ya ɓoye shi yini na kware shi a gan shi a fili. Wallaili idha yaghshaha, Allah kuma tabaraka ta'ala yana rantsuwa da dare lokacin da daren yake rufe ko ina da duhunsa. Wasama, Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da sama, wa ma banaha, da ginin saman, yadda aka gina saman, Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da saman da ginin saman. Wal ard, sa'annan kuma yana rantsuwa da ƙasa, wa ma tahaha, da abin da ya shimfiɗa ƙasan, abin da ya shimfiɗa ƙasan ya maida ƙasa wurin zaman mutane. Wa nafsin, Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da zuciya ko rai, wa ma sawaha, da abin da ya daidaita ran, ya kintsa mata wato daidaituwanta. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah tabaraka ta'ala shine ya kintsa ma, ya kinsa ma ita wannan ran fujuraha, ya kinsa mata wato shikiyancinta da lalacewanta, wa taqwaha, kuma shi ya kinsa mata wato jin tsoron Allahnta. Abin nufi, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya kinsa ma rai wato shikiyanci, duk abin da ya zama shikiyanci ita rai za ta iya gane wannan shikiyanci ne ta bari. Duk wani abin da kuma shi taƙawa ne da jin tsoron Allah, zuciya za ta gane a wannan kaza abu Allah yana so kuma abu ne mai kyau, zuciyan za ta yi ƙoƙari ta yi. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala dina rantsuwa da wa'annan abin, sai ya ce qad aflaha man zakkaha. Kaga duk wanda ya tsarkake zuciyar shi, ya tsabtace zuciyar shi daga datti da ƙiyayya da fushi da hassada, to ya wato ya tsira. Ka tsarkake kanka daga hassada da ƙin mutane da nukura da jin haushin jama'a da sauransu, duka wanke zuciyanka ka zama fes, to Allah tabaraka ta'ala yana son ka. Amma ka kinsa wa zuciyanka tsiya da baƙin ciki da nukura da mugun abu, Allah tabaraka ta'ala baya son mutum. Duk wanda ya tsarkake zuciyan shi to ya tsira. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala, ku saurara, inna fil jasadi mudgha, a jikin mutum akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu, idan wannan tsokan ta gyaru, ita ce zuciya, to jikin ma ya gyaru. Wa idza fasadat, idan wannan zuciyan ta lalace, wannan tsokan ta lalace, fasada al jasadu kulluhu, sai zuciyan duk ta lalace. Ala wa hiya al qalb, zuciya ita ce mutum. Sauran abin da ya rage kawai gangan jiki ne da tsoka kawai, amma zuciya ita ce mutum. Idan ta yi kyau za ka ga mutum tsaf yana da kyau. Ga ta 'yar ƙaramar nama, ba ta da girma, ba ta da abin nan. Idan ta yi kyau sai ka ga mutum duk girman shi ya yi kyau. Idan ta lalace duk girman mutum kuma sai ga ya lalace. Faqad khaba man dassaha. Allah tabaraka ta'ala ce kaga wanda ya lalata zuciya, wanda ya kinsa mata wani abu wanda ba mai kyau ba, ya ɓata ta, shi kuma ya yi hasara. Allah ya ce kadzabat samudu bi taghwaha. Samudawa, mutanen Annabi Saleh, sun ƙaryata Annabi Saleh, sun ƙaryata saƙon Allah tabaraka wa ta'ala, sun yi ɗagawa, sun wuce wuri, sun yi zalunci a bayan ƙasa. Allah ce wa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Samudawa mun shiryar da su, amma sai suka zaɓi makanta akan shirya.
Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta musu wata taguwa, ya ce su bari wannan taguwan ta ci daga arzikin Allah, ta sha daga jikin arzikin Allah, kar su cuce ta, kar su taɓa ta da wani mugun abu. Amma ina, shi dama ɗan adam duk abin da aka ce kar ya yi, to kama an ce ya yi ne. Wa zadani kalafan fil hubbi in mana'at ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a. Shi ɗan adam duk abin da ka ce kar ya yi, to kaman ka ce ya yi ne. Da Allah tabaraka ta'ala halitta masu wannan taguwar, ya ce kar su taɓa ta da mugun abu, kar su nufe ta da mugun abu, su ƙyale ta ta ci daga cikin arzikin Allah, ta sha daga cikin arzikin Allah. Idan ba'atha ashqaha, wanda yafi kowa taɓewa da iskanci, sai ya zabura. Ya zabura bayan an ce wane ne zai yi maganin wannan taguwan, wane ne zai kashe wannan taguwan, ya ce ni ne. Ya tashi ya je zai cutar da ita. Faƙala lahum rasulullahi naqatullah wa suqiyaha. Faƙala lahum rasulullahi naqatallah wa suqiyaha. Sai annabin Allah, annabi Salih, ya ce naqatallahi, ya ce ku ƙyale taguwar Allah, ku ƙyale taguwar Allah, ku barta, wa suqiyaha, ku barta ta sha abin shanta, kar ku hana ta. Fakadzabuhu, sai suka ƙaryata annabin Allah, annabi Salih. Faqaruha, sai suka soke wannan taguwan suka kashe ta, bayan an ce kar su nufe ta da mugun abu, kar su taɓa ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, sai ubangijinsu, Ubangiji ta'ala, damdama alaihim, sai ya darkake su, ya hallakar da su, bi dhanbihim, saboda zunubin da suka yi. Dalilin zunubin su sai aka gama da su, aka hallaka su. Fasawaha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya game su da azaba, ba a bar wani ba, duka aka yi musu, aka haɗe da su, duka aka azabtar da su, aka hallaka su. Wala khafu uqbaha. Shi kuma Allah madaukakin sarki idan ya tashi zai ma mutum azaba, to baya jin tsoron abin da zai biyo baya. Kai dan adam idan ka tashi za ka yi uquba, ila za ka ji tsoron kada wani abu ya faru fa, kada fa in ɓata ma wani rai. Amma Allah tabaraka wa ta'ala idan ya tashi to baya jin tsoron abin da zai faru a baya, me zai biyo baya baya jin tsoro. Ya hallakar da su kuma yana jiran wani ya magana, ba wanda zai iya magana. Wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Idan Allah tabaraka ta'ala ya hukunta hukunci, ba wanda ya isa ya soke hukuncin shi, ko a ce bai yi daidai ba, ko a ce me yasa. Allah idan yi abu baya jin tsoron abin da zai biyo baya. Allah yi mana mai kyau ya rabbal alamin. Wannan suratu Shams ta ƙare. Za mu je sura ta gaba bayan Bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da dare, ya ce wallaili idha yaghsha. Ina rantsuwa da dare lokacin da daren nan yake lulluɓe ko ina da duhun shi. Allah ya yi rantsuwa da shi. Wannan hari idha tajalla, kuma Allah yana tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da annahar, wato yini, idha tajalla, idan ya wato haskaka ko ina, ya fito da ko ina fili, da duhu an yi duhu ko ina ya rufe da duhu, sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo yini ya kwarenye ko ina, ko ina ya zama da haske, ana ganin kowa, ana ganin komi. Wa ma khalaqa dhakara wal untha. Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da halittan azzakar, halittan namiji, yana rantsuwa da halittan mace, yana rantsuwa da namiji, yana rantsuwa da mace. A komi akwai namiji da mace, to duk Allah yana rantsuwa da su. Kaga yadda na saba faɗi a karatuttukanmu da suka gabata, Allah tabaraka wa ta'ala yana da dama ya rantse akan duk abin da yake so ya ga dama zai rantse da shi. Amma kai baka isa ka rantse da wani abu ba sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya so ya da shi, shine ka rantse da shi shi kadai. Amma shi ya ga dama ya rantse da komi, shi ya halicci kowa, shi ya halicci komi, kuma yana rantsuwa da kowa da komi saboda mahimmancin wannan abin. Din ya nuna mana mahimmancin sai ya rantse da shi.
Allah ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai ba a ce kai rantsuwa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba a ce kai rantsuwa da Annabi ma alaihi salatu wasalam. Duk wanda ya rantsuwa da wani ba Allah ba ya yi shirka. A kullum idan wannan munasaban ta zo ina karanta mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Allah yana hana ku, yi muku hani daga ku yi rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan, duk wanda zai yi rantsuwa, falyahlif billah, da Allah kadai zai rantsi, aw liyasmut, ko in ba zai rantsi da Allah ba yi shiru. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yayi rantsuwa da wa'annan ababen, yayi rantsuwa da dare da duhun daren, yayi rantsuwa da yini da hasken yini, yayi rantsuwa da halittar namiji da mace, ko yayi rantsuwa da namiji da mace. Bayan ya gama rantsuwan ce inna sa'ayakum la shatta, lallai sa'ayakum wato aikace aikacen ku la shatta daban-daban ne, tabbas daban-daban ne. Wannan zai aikata aiki nagari, wannan zai aikata mummunan aiki, wannan zai yi kyau, wannan zai yi muni, kowa da irin aikin shi. Kuma yanda aikin ku ya sha bamban, haka Allah Tabaraka wa ta'ala kuma zai muku sakayya shi ma da bambanci. Inna sa'akum la shatta fa amma man ata wattaqa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kaga man ata, wani da ya bayar, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah, ya bayar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya bayar, ya zo da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya zo da shi, abin da aka ce ya bayar ya bayar, kuma bayan ya bayar kuma yana da takawa, yana da tsoron Allah, ya yi ne don Allah ba ya yi don a ce yana bayarwa ba. Wa saddaqa bil husna, kuma ya gasgata bil husna da kyakkyawa, ita ce musulunci. Al husna la ilaha illallah, ya gasgata da la ilaha illallah. Wa saddaqa bil husna, ya gasganta akwai aljanna, ya gaskanta akwai aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasanuyassiruhu lil yusra, haƙiƙa za mu sauƙaƙe mishi lil yusra, za mu sauƙaƙe mishi abu mai sauƙi, za mu sauƙaƙe mishi shiga aljanna, za mu sauƙaƙe mishi abin da zai kai shi aljanna. Wa amma man bakhila wastaghna, Allah ce amma man bakhil, kaga wanda yayi rowa, wastaghna, sa'annan kuma ya wadata ko ya nuna shi mawadaci ne, wa kadhaba bil husna, kuma ya ƙaryata la ilaha illallah, wa kadhaba bil husna, kuma ya ƙaryata musulunci, wa kadhaba bil husna, kuma ya ƙaryata aljanna. To wannan Allah ce fa sanuyassiruhu lil usra, haƙiƙa za mu sauƙaƙa mishi, za mu sauƙaƙa mishi duk wani abu da zai sa ya zama shine sanadiyan shan wahalan shi, duk wani abu kuma da zai zama hanyar shiryen shi za mu nesanta shi da shi, za mu sa mishi ya rinka jin wahalar shiriya. In dai abu na shiriya ne zai rinka jin wahalar aikin shiriya, zai ji bai san aikin shiriya kwata-kwata, shi ya fi son aikin tambada, ya fi son aikin lalacewa, abin da zai kai shi aljanna, abin da kuma zai kai shi zai raba shi da wuta, zai rinka jin nauyin shi, zai rinka jin babu daɗi. Me yasa? Ya karyata da musulunci, ya karyata kyakkyawan abu, ya karyata la ilaha illallah, ya karyata aljanna. Sai Allah tabaraka ta'ala ya mishi uquba, ya hana shi karɓan gaskiya, ya mishi uquba, ya sa gaskiyan ta rinka mashi wahalan karɓa. Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata, ya sanya mu aljanna, ya ji tausayin mu, kar ya sa mu ya mu a wuta. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له